Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata a tsare-tsaren karin kumallo kamar da aka saba ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Tare da ni Umar Faruk Musa a gabatar da wannan shiri a wannan safiya, muna tare da Aminu Dahiru, ma'aikaci a nan gidan talabijin da Farin Wata, sai Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke Qatar, da kuma Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. A jerin abin da za mu duba a taskata Idon Mikiya, har da bayani da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da akan dalilin da ya sa shugaba Muhammadu Buhari bai miƙa ragaman mulkin ƙasa ga mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo ba, da kuma bayanin da wani ɗan majalisar dattawa yake yi na cewar shugaba Buhari yana ba da oda amma an maida ta tamkar tatsuniya, domin ya ba da oda daban-daban amma aka zo aka ga akasin haka a ƙasa kuma ba tare da an ɗauki wani mataki ba. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a wannan safiya. Malam Nasiru, na ga an ta cece kuce bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya tafi Ingila, amma ba a naɗa Profesa Yemi Osinbajo a muƙaddashin shugaban ƙasa ba, sai dai mataimaki, wato mataimakin dai zai ci gaba da gudanar da ayyukansa amma sai bisa ga umarni na shugaba Muhammadu Buhari ko kuma amincewarsa, saɓanin abin da aka yi a lokacin ya tafi jinya, lokacin da Osinbajo ya samu wuƙa da nama ya gudanar mulki a matsayinsa na shugaban ƙasa mai riko. Akwai hujja 'yan adawa ko kuma ɗansu 'yan ƙasa masu shirya al'amura su yi ta gunaguni akan maganar nan, tun da kundin tsarin mulki sati 3 ya ce, wato kwanaki 21 idan shugaba zai yi bayanan kafin ya miƙa mulki ga mataimakinsa ya zama muƙaddashin shugaban ƙasa.
Eh to, kusan in ban da shugaba Umaru Yar'Adua, babu wanda in zai yi tafiya yake barin mataimakinsa ya riƙe gaba ɗaya ba tare da matsala ba. Amma ko lokacin Obasanjo, wannan shine abin da ya haɗa rikici tsakanin shi shugaba Obasanjo da mataimakinsa Alhaji Atiku Abubakar. To kaga, tsarin mulki ya faɗa cewa kwana 21 ne. To amma idan ana koren ganye tsakanin shugaba da mataimakinsa, bai kamata a yi haka ba. To amma akwai abubuwa da suka faru a baya-baya waɗanda shi da ya ɗauki wannan yana riƙe da muƙamin shugaban ƙasa lokacin da shugaba Buhari musamman ya tafi yana jinya a ƙasar Ingila, abubuwa da yawa sun faru. Abubuwan da suka haɗa da ƙara wa gwamnatin ƙaimi, kamar doki ne sai aka zabure shi a guje. Mutane da yawa sun ji cewa gwamnati na motsi a lokacin da shi shugaban mataimakin shugaba ya riƙe mulkin Najeriya. Ya mummotsa abubuwa, ko dan na ɗaya dai shi ya fi Buhari jini a jika yanzu, ko kuma na biyu saboda shi yana so ya burge mutane ne domin nan gaba a ce shi ma zai fito ya zama shugaban ƙasa, mutane za su goyi bayansa. Na uku, ya ɗauki wasu matakai waɗanda suna nan, musamman na naɗa shi babban jojin Najeriya Onnoghen ɗin nan. To abubuwan da na kan teburinsa shi Buhari da ya tafi, shi matsayinsa na lauya, babban lauya, ya ga cewa lokaci na ƙurewa ba a naɗa ba, kuma akwai iya ajalin wannan lokacin, idan ya wuce ba a naɗa ba to an yi kuskure, ya naɗa. Sai maganar Lawal Daura ta taso kuma, wanda ya je ya shiga majalisa ya mata karan tsaye nan take, ko ya yi magana da shugaba Buhari ko bai magana da shugaba Buhari ba dai, an cire Lawal Daura daga aikinsa, an dakatar da shi, amma kore shi daga wajen wannan aiki, kuma har yau ya zauna a kore. To waɗannan abubuwan watakila suna cikin abubuwan da suka tayarwa da ba lallai shugaba Buhari ba waɗannan 'yan baranda waɗanda suke kewaye da fadar gwamnatin Najeriya Wataƙila su ne ba su ji daɗin irin abubuwan da shi Osinbajo ya ba lokacin da Buhari ya ba shi riƙon mulki.
Don haka Muhammad Ali Usman, ashe za a ce Osinbajo ya taka rawar gani, ya yi abin ƙwarai, ya sanya gwamnatin ta motsa, an ga cewa a zahiri akwai gwamnati a cikin Najeriya. To kuma ga yadda aka san shugaba Buhari, in dai an bi ka'ida yin abubuwa, ba lalle ne ya ji haushi ko ya ji ciwo cewa an yi abun da ya kamata a yi wa ƙasa ba. Kuma shi babu shakka tun da waɗansu shugabanni a baya ba su yi abin da shugaba Buhari ya na miƙa mulkin ba, shi akalla ya nuna cewa eh, ya yarda da mataimakinsa. Amma kai kuma da Malam Nasiru yake hasashe, kila 'yan barandan nan waɗannan da su ne ke hana gwamnatin motsa, su ke hana ruwa gudu a cikin mulkin ƙasar domin a yi abun da ke daidai, su ne wataƙila ke kitse-kitse da kulle-kullen tsara kwanakin da shugaba Buhari zai yi domin kada cika 21, domin kada a miƙa Osinbajo mulki na riko. Wannan kana ganin zai ci gaba da yi ma ƙasar Najeriya alheri, ko kuwa a'a, kamata ya bar shugaba Buhari ya yi yadda yake so, ya miƙa mulki na riko ɗin nan kamar yadda ya saba, ta yadda ƙasar ba za ta yi, wato ba za ta tsaya a cikin wajen baya cikin ƙasar yana mulkin ta?
To, Umar, zai iya zama haka, sannan kuma zai iya zama akasin haka. Misali, idan ka ɗauki lokacin da aka sallami Malam Daura, kusan duk masu wato bibiyar al'amuran yau da kullum a Najeriya sun san wannan abu da wato Profesa Yemi Osinbajo ya yi, wanda kuma a lokacin idan ka duba yanayin da ake ciki na wayuma wato majalisa ƙawanya da irin ruɗu da rashin tabbas da ya taso wa ƙasar, ya ɗauki wannan mataki, wato abu ne da a zahiri 'yan Najeriya suka tafa. To amma kuma a baɗini rahoton da suka dinga fitowa sun nuna cewa kamar shugaban bai ji daɗin haka da ta faru ba.
Sannan wani na tare da shi ɗin dai.
Eh to, eh to, sai dai mu bar shi a hakan a cewa na tare da shi.
Saboda ai tun farko an ce
Abin da ake yasa nake magana a wannan, nake kawo na kawo wannan shine wato kusancin Malam Daura za ka duba da shi shugaban ƙasa. Sannan kuma kada ka mance wani abu guda ɗaya.
Wani kusanci gare su bayan suna gari ɗaya, tunda an ce ko wurin naɗa shi Lawal Dauran ba shugaba Muhammadu Buhari ne ya naɗa shi ba, wasu na kusa da Buhari suka san shi suka ba da sunan Malam Lawal Daura.
To idan ka ɗauka a wannan cewa wasu mutane ne suka kawo shi, to za mu iya cewa fushin waɗancan mutanen ne ya shafi shi Profesa Yemi Osinbajo. Sannan kuma kada ka manta cewa a duk lokacin da aka ba shi dama ya zaburi dokin ya tafi da shi daidai, wato an sha zarginsa wato da wato nuna wato kamar ɓangaranci ko ƙabilanci a yadda yake tafiyar da wato abin nan ɗinsa. Kuma sannan kar ka manta cewa mulki wani abu ne da yake tafiya zahiri da baɗininsa. Mai yiwuwa a zahiri 'yan Najeriya za su ga Profesa Yemi Osinbajo yana da karsashi wajen tafiyar da ƙasa, sannan kuma a baɗini can kuma su kuma idan aka ɗauka aka kasa shi a faifai sai aka kamar mutum ne mai aƙidar ɓangaranci ko kuma mai aƙidar wato irin ni kaina kawai. To kaga duk irin waɗannan abubuwan sukan kawo wato rashin jituwa tsakanin shugaba da mataimakinsa a ƙasashe masu tasowa.
Amma Aminu, a zahiri lallai an zargi mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da nuna ɓangaranci ko maganar addininsa a gurin yin waɗansu abubuwa a kan karagar mulki, musamman naɗe-naɗen mukamai. Amma ba a danganta wannan maganar akan cire Lawal Daura ba, wanda kamata ya ana ganin ma laifin da aka zargi ya tafka aka cire shi, kamata a ce yana gaban kuliya ma ana masa shari'a domin a yi masa hukunci, ba wai a bar magana kawai don an cire shi shikenan maganar yi wa tsarin demokradiyya karan tsaye ya sha ba.
To a gaskiya a wannan lokacin abin da ya faru kusan al'ummar Najeriya da yawa sun yi mamaki, domin ba a yi tunanin hakan za ta kasance ba. Kuma ba don wani abu ba saboda ƙarfin da shi Lawal Daura yake da shi a cikin wannan gwamnati, sai a ga cewa cikin ɗan gajeren lokaci wannan abin ya faru. Duk da cewa wasu na ganin cewa ko da wasu waɗanda suke da wato jikin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba da yawunsu kuma ba da sansu aka yi wannan abun ba. Amma wata murya tana ganin kamar shi wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan abun ba wai ya dame ba matakin da aka ɗauka. Musamman kuma ganin cewa abin da ya faru kusan duk duniya ta gani. Ita kanta wannan majalisa da aka mata wannan karan tsaye, ita fa mu sani cewa ɓangare ne na gwamnati. Kamar yadda ɓangaren zartarwa yake ɓangare mai cin gashin kansa, haka ita ma kanta majalisa take ɓangare ne mai cin gashin kanta kuma ɓangaren shari'a. To idan ya kasance a ce wani daga cikin jami'an gwamnati ya je ya yi wa ɓangare mai cin gashin kansa wato karan tsaye, abu ne wanda yake zai shafi martaba, zai shafi ita kanta mutuncin gwamnatin Najeriya, sannan kuma zai shafi wato mutuncin da ita kanta Najeriya take ma idanun duniya. Wanda yake ina ɗaya daga cikin abin da ya sa kusan aka ɗauki wannan mataki, kuma shi kan shugaban ƙasa a lokacin ko da ya dawo bai sauya wannan matakin da aka riga aka ɗauka ba.
Ko da ya dawo a matsayin na shugaba mai cikakken iko, inda ya so kuma misali wani abu da wannan abin bai so ko kuma an yara ya ga dama, kila ba mamaki ina zuwa sake canza wannan abu matakin da aka riga aka ɗauka. To za mu iya cewa shi shugaban kasa a mataimakin shugaban kasa a wannan lokaci, kuma wanda yake riƙe da shugabancin Najeriya na riko a wannan lokaci, ya ɗauki kusan ya yi abin da ya kamata ya yi, kuma ya yi abin da yake daidai, wanda ke wannan abin ya da dawo da kankaro ita kanta martabar ita kanta gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda ke abin da ake tunani kamar gwamnati da ake jawo ɗan uwa da abokan arzika, wanda ke ga an ɗauki mataki kuma da ya zo ɗin bai ce ya sauya wannan mataki ba.
Wannan Nasiru, akwai sauye-sauye ko rage ƙarfi da aka yi wa Osinbajo jim kaɗan bayan da shugaba Buhari ya dawo daga ƙasar waje, watakila bisa ga zugan da 'yan barandansa suka yi, ko kuma bisa ga ƙoƙarin a yi ramuwar gayya, ko kuma amma rage mai karsashi a idon 'yan ƙasa, ya sanya aka rarrage masa waɗansu iko ko waɗansu ɓangarori ko mukamai ko ofisoshin da yake kula da su a matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasa, da yake ba wani aiki kacokan ofin yake da ba sai abu da shugaba Buhari ko shugaban ƙasa ya ba mataimakinsa ba.
Eh, to abin da ya faru a lokacin gaskiya, akwai wasu hukumomi kamar NEMA, sai kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira, waɗanda a nan an gano cewa an yi wasu abubuwa da suka shafi badakala, wanda daga baya shi kansa shugaban hukumar NEMA aka cire shi aka saka wani, kuma wannan hukuma ita kuma har ma minista aka yi mata, yanzu aka kirkiro aka mai da abin ma ministry gaba ɗaya, ta zama ma'aikata, aka yi mata minista guda ɗaya. Sannan akwai wata badakala da ake kuma tunanin cewa ana zargin da mataimakin shugaban ƙasa da tsohon shugaban tattara haraji wato FIRS Mr. Fowler sun yi wata da ƙasar ma lokacin da ake ƙoƙarin yin zaɓe, an ce ana zargin an fito da wata biliyan 90 na naira wanda aka yi amfani da su wajen yin kamfen, wanda da aka je a gaya shugaba Buhari cewa ga abin da ya faru, an ce ya yi mamaki ainihin cewa ya aka yi irin waɗannan kuɗaɗe suka fito, bai ma san labarinsu ba. To kaga wannan abin duka zai iya jawowa shugaba Buhari sanin yadda yake idan ya tashi tafiya ya ƙi yadda ya ba shi ragamar domin kada a kwata irin wannan abin nan gaba.
To mu leƙa maganar Sanata Abaribe, wanda ya yi kakkausan suka akan umarni ko odojin da shugaba Buhari yake baiwa hafsoshin tsaronsa, cewa yana ba da oda amma a wayi gari a yi fatali da ita, ba a aiwatar da ita ba. Akwai hujja shi wannan zargin, ganin cewa yanzu ma an samu sababbin hafsoshin tsaro waɗanda ake ganin suna da karsashi, kuma waɗancan da ake ƙorafi a kansu an yi waje da su, kuma ana ta kiraye-kiraye cewa lokaci ya yi a bincike su a tabbatar sun yi daidai da kuɗaɗen da aka ba su da sauran abubuwan da ake ta zargin an yi ba daidai ba akan makamai na yaƙi.
Yana rantsar da su ya umarci gabaki ɗaya ɗaukacin hafsoshin sojansa sabbi a wancan lokaci na cewa su ɗunguma su yi arewa maso gabashin ƙasar nan, kuma kada su dawo masu da sakamako. Umar irin wannan umarni an ba da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba. Inspector General of Police ɗinsa, wato shugaba, wato babban Inspector General na 'yan sanda, shi ma an ba shi irin wannan umarni lokacin da jihar Benue ta shiga ta tsinci kanta a wani hali na rashin tsaro, aka ce shi ma ya bar Abuja ya tafi jihar Benue. A rahoton da suka dinga fito a wancan lokaci, ba a yi awa 24 ba kusan sai gashi Abuja ana gansa Janar Buhari bai komai ba. Sannan irin waɗannan dokoki, wato ya saki irin wannan oda ta kai tsaye a ƙi, ya saki irin yau kusan shekara 6 kenan. Saboda haka ba abun mamaki ba ne idan Sanata Abaribe ya ce odo, wato wayannan umarni da shugaban Muhammadu Buhari yake bayarwa magen lami ce, ba ta cizo, ba ta yakushi, ba ta abin nan. Saboda haka kun kakkamance cewa tafiya ta tafi gaba da abin da ya rage wa gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari karsashinta da wani ikon ta kusan shekara 2 ne. Sannan kuma Sanata Abaribe nan ɗan siyasa ne, kuma a ƙa'ida ta kashin siyasa ita ce duk lokacin da kaji 'yan siyasa sun fito sun fara irin wannan shinshine-shinshine, kusan yawanci kamfen suke yi akan jam'iyyarsu ta samu tagomashi a zaɓe mai zuwa.
Amma a zahiri, Aminu, akwai wani dalili da ya sanya in shugaba Buhari ya ba da umarni ko ya ba da oda ba a ganin an aiwatar da ita a zahirance. Shin reni ne ake masa? A'a, kayan aikin ne babu da za a je aiwatar da umarnin nashi? Ko kuwa a'a, kuɗaɗen aiki ne babu? Kowane dalili kake gani ko a baya yana ba da umarni Kuma a ƙi bin umarnin nan. Kuma shi kan shi Abaribe ya ce inda a lokacin da yake ba da umarnin ana bi ana aiwatarwa, da yanzu ba maganar ƙalubalen ta'addanci ake fuskanta ba a Najeriya.
To idan muka duba abubuwa da yawa da sun faru, misali ko ita kanta magana da shi Abaribe yake din, mun san irin abubuwan da suka faru tun a wancan zamani ko kuma tun kama a samu a sauyi na shugabannin hukumomin tsaron nan. Sau tari idan aka samu ƙalubale da ya shafi sha'anin harkar tsaro, 'yan ta'addan nan suka zo suka yi wata irin mummunar barna a musamman ma a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, sai ka ga abin da zai faru, wato duk wani mataki da ta kanta majalisa ta kira wato ɓangaren zartarwa su ɗauka akan cewa akwai gazawa, yaƙin ba a yi shi da ya kamata, za ga ɓangaren zartarwa nan ba ta wato nuna cewa eh lallai ta da wannan magana. Sannan kuma sau tari su kansu wato shugabannin kuma da suka zo su gana da shugaban ƙasa, idan suka zo kuma za su nuna mana cewa yaƙin nan fa akwai nasara, kuma za su nuna da kusan ko da daɗin baki suke ma dai bisa irin abubuwan da suke faruwa, abin da ake gani kenan. Za su ce sun karya lagon 'yan ta'addan nan kuma ga abubuwan da ga nasarorin da suka samu. Amma kashe gari sai kamar 'yan ta'addan nan jira sai kamar ma an zo an ƙara musu wani ƙarfi ne, sai ga irin barnar da za su yi ta nuna cewa ashe babu wani lagon su da aka ci kuma suna nan da ƙarfin su. Kuma sau tari idan irin wani abubuwa sun faru, idan shugaban ƙasa ya kira da su jami'an tsaron nan, lallai lallai yana son su kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin gajeren lokaci. Idan sun tafi za ga ba wani abu ke damun su ba, sa nuna wa suna cikin wani damuwa kuma suna cikin wani aiki. Wani kyawu suke ganin cewa su kansu shugabannin kuma tsaron a wannan lokacin suna ganin kamar suna da wani ɗaurin gindi ne, ko kuma sun gano lagon abin cewa babu wani abu da za a yi musu, suna nan akan matsayinsu, suna nan babu wani abu canji za a yi musu, kuma suna nan hakan za su tafi da sha'anin tafiyar da aikin da suke yi. Wanda ke kuma bai rasa nasaba da kila wasu waɗanda suke jikin Buhari suke ganin cewa kamar su ne suke sawa a yi ko kar a yi. Wani ta ɗaya da cikin abubuwan da yake sa za ga sun zo suna ci gaba da yin duk abin da su ba tare da an ɗauki mataki a gajeren lokaci ba.
Nasiru, maganar Abaribe nan da yake ɗan majalisar dattawa ne kuma na PDP, za a sha maganar siyasa ce ko maganar adawa ko kuma menene a zahiri yasa ya yi wannan magana da ƙarfin murya?
Wato ƙwarya ce ta hau kan gurbinta. Ƙwarya ta hau kan gurbinta. Kar ka mance Sanata Abaribe nan fa shi ne ya uwa makarɓiya ya je karɓo Nnamdi Kanu inda aka kulle shi, kuma Nnamdi Kanun nan ya tafi yanzu yana tafka ta'annati iri-iri. Sanata Abaribe na nan na shaƙa iskarsa, yana zama a majalisa yana abin da ya ga dama. Ya kamata a ce yana bayan kanta ko yana kurkuku a yanzu a ɗaure, amma saboda gwamnatin, kamar yadda MI ya ce, gwamnatin kamar ta zama magen lami, sun kasa yin komai, ba abin da za a yi masa. Ya san babu abin da za a yi masa. Shi kansa misali ne na cewa shugaba Buhari ba zai iya yin komai ba.
Ya amma maganar da ya yi za a cewa magana ce ta siyasa ko haka magana take cewa shugaba Buhari na ba da umarni amma ba a bin umarnin nashi?
Shugaba Buhari na ba da umarni ba abin umarnin, saboda shi kansa ai ya kamata a ce an kama shi, amma ba a ma ba da umarnin a kama shi ba, ba a kama Umar ba, a ba da umarnin ya je ya taho da wannan mutumin da har yanzu yana na yana cinna wa Najeriya wuta, shi kuma yana zaune a cikin majalisa wasu suke yin dokoki ba.
Ya amma maganar beli da kotu ta ba da akwai ƙa'idodi da sharuɗa. Ba mu tabbatar da menene sharuɗan da aka ba da belin Nnamdi Kanu. Wataƙila sharuɗan ba su nuna cewar a iya kamo Abaribe in wani abu ya faru akan kasa kawo Kanu ba.
An yi ta ƙoƙarin kama shi, amma kuma aka tashi saboda su mutanensu sun iya siyasa ko kuma sun iya tada hankali, shi yasa aka ƙi yarda amma kai shi. Ma ba wanda yake wannan magana yanzu. Kuma lokacin da aka yi irin wannan, ai akwai sanata wanda shi wanda laifin da aka yi ma ai na satar kuɗi ne, wannan kuwa na tarwatsa Najeriya ne, wato Sanata Ali Ndume. Shi ai ka san ɗau kama shi aka kulle shi saboda shi ma ya karya harkar beli, kuma babu wani abin da ya bambanta abin da aka yi belin Abdulrashid Maina da wanda aka yi belin Nnamdi Kanu. To mu koma kan wannan maganar. Maganar da ya yi tana kan turba, saboda ya san shugaba Buhari shi kansa wato jiyau ne kuma ganau ne akan yadda shugaba Buhari ke tafiyar da gwamnati. Kuma wannan ba wani abun mamaki ba ne, ko shakka babu dukkan abubuwan da aka kawo shugaba Buhari baya bi, baya in ma ya ba da umarni ba wanda yake ɗaukar umarninsa, shi yasa kowa yake abin da ya ga dama.
Muhammad Ai Usman, da yake muna maganar ta'addanci, kayan yaƙi, ba da oda ba da dai sauransu. Shin idan za a ba da odar kawo sababbin kayan yaƙi kamar da muka ga ma'aikatar kuɗi tana fara tsarawa a kan kasafin kuɗin tsaro a Najeriya, wasu na cewar a hana sojoji yin kwangila.
Wasu na cewa a'a, gwamnati ma kar ta ba ma wani jami'in ta kwangila, ta yi kwangila tsakaninta da wata ƙasa, wato gwamnati da gwamnati, a yi wannan aikin ta da za a fito da kayan aikin nan masu inganci, sahihai kuma masu yawan gaske, kuma ga da rangwame idan aka kwatanta cewa sai an ba 'yan kwangila wanda za su tafka badakala domin a samu riba. Akwai kwamiti, akwai buƙata a sa irin wannan kwamiti zai aiwatar da wannan tsari na gwamnati da gwamnati domin 'yan ƙasa su ba da haɗin kai cewa eh, wannan karo ba za a yi wanda da kuɗaɗen tsaro da sunan ana yaƙi da ta'addanci ba.
To Umaru, kakka manta cewa dama ka'idar farko da sharaɗin farko shine a yi gwamnati da gwamnati. Kuma wanda ya kawo wannan fikira shine shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari. Saboda ko kafin ya zo ya ta akwai badakalar, akwai irin wannan badakala ta batun wato sace kuɗin gwamnati a da zummar neman siyo makamai ko kuma wasu abubuwa da suka shafi kwangiloli. Akan haka yasa aka kauda batun kwangila, aka ce a yi cinikayyar nan tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatocin ƙasashen da ake buƙatar waɗannan makamai a hannunsu. To an zo an gwada wasu mutane.
Amma ba a taɓa aiwatar da wannan, kamar yadda Sanata Abaribe yake cewa wannan umarnin, wannan matsayin ba a taɓa aiwatar da shi ba har yanzu tun da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da wannan umarnin a shekararsa ta farko da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa.
Umar, duk 'yan Najeriya suna da sa ran cewa umarnin na shugaban Muhammadu Buhari da wannan fikira tasa za a ɗabbaka ta. Kar ka kamance gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ba ta ja da nisa ba aka samu matsalar kancan, su ne 'yan kabal wanda suka fito, su ne suke ruwa suke tsaki, suka yi matuƙar ƙarfi a cikin gwamnatin, wanda kusan su suke kullawa, su suke suncewa. Kowa ya san wannan a Najeriya. Aka yi ta koke, hatta hafsoshin sojan da za su zo su yi aikin sabon aiki idan za a yi shi da kyar aka canza su. Kuma ana canza su, wato mai ba shugaban ƙasa shawara ya fito ya ƙara cewa ga fa abin da aka yi a baya, da haka a ɗauki mataki. Wayancan kuɗaɗe har yanzu sun salwanta, ba haɗa ba kafa wani kwamiti ko aka tafi kotu ko aka ce ina waɗanda suka tafka wannan badakala ba.
Amma shi ma dai an zargi ake domin binciken ma
ai zargin
domin a gano shi menene faru da waɗannan dubban miliyon naira da aka ba ɓangaren tsaro lokacin wa'adin shugaba Buhari.
To ai tabbatar zargin shine, Umaru, dan me ba a samu zaman lafiya a arewa maso gabas ba? Dan me daga baya arewa maso yammacin ƙasar nan ta ɓarke da rikicin 'yan sata da 'yan kisa da masu ɗaukar amarya? Dan me rigingimu a arewa ta tsakiya har yanzu ba su kare ba? Ka duba halin da jihar Niger misali take ciki. To saboda haka batun da ake yi dai dole sai an koma makarantun baya, dole sai an samu mutane da suka suke neman. Kaga misali yanzu akwai shi mai ba shugaban kasa shawara, ai ya nemi a fidda kuɗi kamar dala biliyan 1, wanda kuma in dai ana so wannan tafiya ta yi dole a fitar da waɗannan kuɗi, kuma abu waccan wato dabara ta farko da aka yi ta ƙasa da ƙasa, sannan kuma a gaggauta, domin ko da ba a cimma nasarar yaƙin daga nan zuwa ƙarshen tafiyar gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ba, to kamata ya a ɗiga ɗan ba wanda wata gwamnati idan ta zo ba za ta wahala ba wajen wato ci gaba da wannan yaƙi a kurmushe shi gaba ki ɗaya.
Aminu Ɗahiru, shigowa da makamai ana buƙatar shi kuma kamar jiya, wato da gaggawan gaske, domin hafsoshin tsaron sun bayyana wa shugaban ƙasa, sun bayyana wa ƙungiyar gwamnoni cewa babu kayan yaƙin na a ƙasa, ana buƙatar su ruwa a jallo. Idan za a bi wannan tsari na gwamnati da gwamnati, ai zai fi sauri kuma zai hana masu ci da gumi yaƙin nan su ci gaba da cika aljihunsu da sunan ana yaƙi da ta'addanci, ana wawure kuɗaɗe, amma ɓarnar a ga cewa tana ta ƙara ta'azzara. Me shugaba Buhari ya kamata ya domin ya tabbatar da cewa kuɗaɗen da za a sake fitarwa na kawo makamai ba su shiga hannun wasu 'yan kwangila ko jami'an gwamnati ko hafsoshin tsaron ƙasar ba, kamata ya shiga hannun gwamnati da gwamnati domin a kawo kaya ingantattu masu yawa, masu rangwamen da ƙasashen da suka yi shugaba Buhari alkawari cewa za su yi idan aka nemi su ba da gudunmawarsu na makamai?
To ina ganin kusan wannan gwamnatin tana da dama kuma za ta iya cin wannan garaɓasa. Domin idan ban manta ba, gwamnatin ta shuɗe ta Goodluck Jonathan a wancan karan ta samun ƙalubale ga wasu ƙasashe masu iya dama saiwa Najeriya makamai akan lokaci, sakamakon kuma tunanin da ganin cewa irin badakalar da ake yi, kila kuma ba mamaki su makaman ma ba lallai ba ne a zo a yaƙin da ya kamata a yi da su. To kaga a yanzu haka sakamakon irin kyakkyawar fahimta da aka samu na cewa ita wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo da zumma za ta yaƙi da ta'addancin nan, kuma ta samu goyon bayan ƙasashe wanda suke a shirye suke da su yi mu'amala ta sayar da makamai da Najeriya kuma kai tsaye. To ina ganin ya kamata a ce shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai ya dage ya kuma ƙara miƙewa akan cewa a taimaka a sayar Najeriya wannan makaman, sannan kuma ga tsarin da yake so a bi Na kai tsaye tsakanin ta kanta Najeriya, duk ƙasar da ake so a je a sai wannan makamai, idan su wannan duk wata ƙasar za a je a sai ta gane cewa lallai daga can ake yi, sannan kuma mu'amala ce za a yi ta kai tsaye, ba wai za a bi ta hanyar kwangila ko su jami'an gwamnati a je a dinga aikata almundahana, ana haɗa baki, ko kuma ana zuwa a je a siyo makaman marasa inganci, ba wanda ba su ma ya kamata a saya ba. To idan aka yi hakan zai taimaka a samu makaman akan lokaci, sannan kuma Najeriya za ta samu sauƙi ko wajen sayan makaman ma kansu. Maimakon a ce an je an ware wasu maƙudan kuɗaɗe, wasu je su almundahana su a je a yi cin hanci. To wannan abu ne wanda za a yi kai tsaye, kuɗaɗen ma za su ragu, sannan kuma za a samu makamai masu inganci, kuma sannan za a sami su akan lokaci.
Malam Nasiru, za a ce Najeriya ta shiga halin ONS, wato halin gaggawa, halin emergency a turanci. Na farko dai an kashe maƙudan kuɗaɗe, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Ga tsakiyar ƙasar ana magana talauci da tamowa ya shigo Najeriya saboda rashin kuɗaɗe a sanadiyar karayar darajar mai a ƙasashen waje. Na uku, barna da ta'addancin ya ƙara zafafa, kuma gwamnati tana neman hanya ruwa a jallo domin a samu makamai na gaggawa a yaƙi wannan matsala ta ta'addanci da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Menene mafita ga gwamnatin tarayyar Najeriya in kai la'akari da bayanin da su Aminu Ɗahiru suke yi na cewar a yi cinikan makaman nan tsakanin gwamnati da gwamnati kuma da wuri-wuri?
To wannan ya zama dole, in ba haka ba shugaba Muhammadu Buhari zai zama shugaban da tarihin Najeriya ba zai mance da shi ba, saboda kasa warware matsalolin tsaro duk da alkawarin da ya lokacin da yake yaƙin neman zaɓe da lokacin da aka rantsar da shi. To abin da ya kamata yanzu shine zafafa neman waɗannan ƙawaye da ya riga ya fara magana da su tun farko, a zo a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi wannan yaƙi. Na biyu, lalle lalle akwai buƙata ɗauko waɗannan sojojin haya yanzu fiye da da, tun da su makamansu dama na tare da su. Amma idan kai odar makami yanzu, alal misali in tankar yaƙi ce, in jiragen sama ne, in ma waye, to sai fa an ɗauki 'yan shekaru kafin a iya ƙera waɗannan, kuma sai an ɗauki watanni masu dama kafin a koyar da su kansu matuƙan jiragen saman da mutanen da za su hau kan wannan tankoki su yi amfani da su. To kaga babu lokacin yin wannan. Abin da ya fi, in dai so ake abu na gaggawa na emergency ɗin, to shine a samo sojojin haya kamar yadda gwamnoni da sauran mutane suka riƙa kira cewa a samo sojojin haya su taho can da kayayyakinsu na yaƙi da na'urorinsu na hango wurare, a zo a gama da waɗannan 'yan ta'adda. Alabashi sauran maganganu bincike duk a iya ci gaba da binciken wannan abin na ci gaba.
To nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar. A madadin Malam Nasiru Zahraddeen da ya jawabi na ƙarshe da Muhammad Ishaq Usman da Aminu Dahiru, ni Umar Faruk Musa da na gabatar da shirin na ce cewa barkanmu da safiya. Sai gobe da safe idan Allah ya kai mu ƙarfe 7 zuwa 8 kamar da aka saba. Mu huta lafiya.
To madalla, da Idon Mikiya kashi na biyu muka kawo ƙarshen shirin karin kumallon safiyar yau. A madadin waɗannan waɗanda kuka gani a cikin shirin, wato abokan aiki da kuma baƙonmu na safiyar yau, da ma waɗanda ba gani ma kuma suka taimaka domin ganin shirin ya kawo gare ku. Ni na gabatar da shirin, Abubakar Adam Funtuwa, ke muku fatan alkhairi.